سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسير أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لهدي 20 ga watan 1 2019 da za mu tashi darasi na 15 ko jiya mun ci na 14 cikin littafin Nahwul Wadih na Ali al-Jarim da qasidar hikima ta Abu Ishaq al-Ilbiri, Allah ya musu rahama ga baki da. Zamu tashi babi mai magana akan al-jarr al-ism. Malam ya ce al-qaida doka, yajru al-ismu idza sabaqahu harfun min huruf al-jarr al-atiya wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba wa la. Min ila an ala fi ba wala. Yace ana yi wa yajrul ism, ana yi wa suna kisra idza sabaqahu harfun, idan waɗannan harafan suka riga shi zuwa su ake kira da huruful jarri, harafan da suke sa ayi wa suna kisra. Amma harafan sun kai wajen guda 20 da wani abu. Akwai irin su inda, zu, rubba, ko wa rubba wa wawul lil yamini wa ta'wa wa kafun bi hatta tashbihi wa kafun bi hatta tashbihi tajri madad dahri, inji malam ɗalibu yana. To ya ce da min ko ila ko an ko ala ko fi ko ba ko lamun idan suka zo za a yi wa abin da ke gaban su kisra. Misali al'amsala, misalai: nazala al-matsaru min as-sama'i, saboda zuwan min sai aka ce as-sama'i, inda haka ne sai ce nazala al-matsaru, nazala al-matsaru sama'a, ruwa yana sauka ne, ya sauka daga sama. Ya atis samaku min al-bahri, kifi yana fitowa ne ko yana zuwa ne daga kogi. Kaga min al-bahri ba a ce bahara ba ko baharu ba. Samal jaishu ila al-maidani, runduna sun karkata zuwa gida. Ila al-maidani ba a ce maidana ba ko maidanu saboda zuwan ila. Sarat mashiyatu ila al-haqal, matafiya sun tafi zuwa gona. Ila al-haqali ba a ce haƙala ba ko haƙalu. Yanzu lil jindi min al-hisani, dan sanda ko soja yana sakkuwa da kan doki, ko anil hisani daga doki, afwan, anil hisani daga doki, ba ce hisana ba ko hisan. Yazhabu al-khawf an at-tufli, firgici yana fita daga yawo. Kamar a misali yaron baya firgici, ba ce an dufulu ba ko dufla ba. Yatful khashbu ala al-ma'i, yatfu yatful hashbu ala al-ma'i. Ka gani? Alhashab shine kamar wanda abin da yake busasshe, to ya dufu alal ma'i shine amfani baya iya fitowa akan ruwa. Duk abin da ya zama to ya bushe dan ka dora shi akan ruwa me zai ba abin da zai. Yasqutu samru alal ardi, yasqutu as-samru shine kayan itaciya ko suna fadowa ne zuwa ƙasa, ba za ce ardu ba ko arba saboda zuwan ne ala. Yambahul kalbu fil bustani, kare yana haushi a kona bustani. Da kalal mujrimu fi sijni, mai laifi ya shiga kurkuku. Nam qashartul fakihata bis sakinati, na yanki kayan marmarin da Wuka. Ya taqatalul junud bisuyufi, runduna suna yaki bisuyufi da takubbai. Alja'iratu lisabiqi, kamar a misali alja'ira shine kyauta, lissabiqi ga wanda ya rigaya. Ishtaraitu menene? Qullan lil hizanati, na su yi kwaɗo. Quflan dai ko? Quflan, na su yi kwaɗo lil hizanati saboda in kare ɗaki na. Alhizana shi kamar karewa. A karewa abu. Albahas, bincike. Alkalmatul akhira fi jami'il amsalati sabiqa, kalmomin nan na ƙarshe da dukkan misalan da muka kawo maka, kullaha asma'un, dukkanin su sunaye ne. Su ne kamar as-sama'u, al-bahru, al-maidanu, al-haqlu, al-hisanu, at-tuflu, al-ma'u, al-ardu, al-bustanu, as-sijnu, as-sakinu, as-suyufu, as-sabiqu, al-khizanat. Yace kullu ismin minha masbuqun bi harfin, dukkan waɗannan sunayen akwai wani harafi da ya rigaye su. Fa fi da'ifatul ula tajidu masbuqatun bi min, misali na farko za ga abin da ya rigaye su ne min, shine min as-sama'i, min al-bahri. Wa fi da'ifatul thaniya masbuqatun bi ila, a kuma ɓangare na biyu za ga ila ce ta rigaye su, ila al-maidani, ila al-haqli. Wa fi da'ifatul salisa masbuqatu bi an, na uku kuma an ce an al-hisani, an at-tufl. Wa fi ta'ifatu rabi'a masbuqatin bi ala, zaka ita kuma ala ce, ala al-ma'i, ala al-ardi. Wa fi ta'ifatu khamisa masbuqatin bi fi, zaka fi ce fil bustani, fi sujn. Wa fi ta'ifatu sadisa, a ɓangare kuma na shida zaka ba'un ce, bis sakini, bis suyufi. Wa fi ta'ifatu sabi'a, ita ce ta ƙarshe na bakwai, masbuqatin bila, lamun ce ko lissabiqi, lil hizanati. Wa idza ta'ammalna akhir kull wahidin min hadhihi al asma'i al masbuqa bil huruf al mutaqaddima, idan muka lura da waɗannan sunayen waɗanda waɗannan harafan suka rigaye su, wajadnahu majruran, za mu ga an mai kisra. Wala sababun li hadha al jar illa dukhulu hadhihi al huruf, dalilin da yasa aka yi musu kisra saboda zuwan waɗannan harufa. Wa min ajali zalika tusamma huruful jar, saboda haka ake kiran waɗannan harfan da ne wa min ajli ajli zalika, saboda haka tusamma huruful jar, sai ake kiran waɗannan harfan da huruful jar, harfan da idan suka zo abin da ke gaban su abin da ke gaban su za a yi mai kisra.
ومن أجل ذلك حروف الجر وأبن
Abu na gaba shine annat. Annat alqaida, doka. Annat lafazin yadullu ala sifati fi ismi qablahu. Abinda ake kira da na'atu sifa, lafazi ne yadullu ala sifatin. Kaga nan ma ala sai ce sifatin ko nan ma fi sai ce ismin.
قبله.
Yadullu wanda yake nuni ala sifatin akan wata sifa, fi ismin ta wani suna, qablahu wanda yake gaban sa. Wa yusamma al-ismu, ana kiran wannan sunan al-mawsuf, abin da aka siffanta, ko kuma al-man'ut shine abin da aka siffanta. Na'atu sifa, al-man'ut al-mawsuf, an fuskanta. Yace annati yatbil man'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa jari. Shi na'ati yana bin man'ut, sifa tana bin abin da aka siffanta ta da shi a yayin fataha ko rufu'a ko kisra. Duk halin da wannan sifar ta kasance, abin da aka siffanta shi ma ka zai kasance. An gane? Misali, haza kitabun mufidun. Kaga da aka ce kitabun shine na'at, mufidun shine man'ut. An gane? Wannan littafi ne mai kyau. Kaga nan fi mahalli rafi kenan. Qara'atu kitaban mufidan, na karanta littafin mai ba da fa'ida. Kaga fi mahallin nasbi. Kitaban na'atu mansubi, mufidan man'utun mansubi. An gane?
Yatbi'u al-man'ut fi rafi'ihi wa nasbihi wa jarri. Nazartu fi kitabin mufidin, na duba zuwa littafin nan mai ba da fa'ida. Abinda ake so can an ce kitabun mufidun fi mahallin rafi, kitaban mufidan fi mahallin nasbi, kitabin mufidin fi mahallin jarri. Misali na gaba, haza maidanun fasihun, wannan lambu ne mai faɗi. Ra'aitu maidan, kaga fi mahallin rafi. Ra'aitu maidanan fasihan, na ga lambun mai faɗin fi mahallin nasbi. Jaraitu fi maidanin fasihin, na yi tafiya a lambun nan mai faɗin nan. Tafattahati alwurdatu jamila, na buɗe furan nan mai kyau. Alwurdatu jamilatu, na'ati da man'uti. Ka gane? Kaga a nan alwurdatu ita ce na'ati, aljamilatu kaga shine siffan abin da aka siffanta shi ko? Can ma kitabun mufidun, littafin shine na'ati, almufidu kuma abin da aka siffanta littafin da shi shine ne ba da fa'ida. Qabtul wurdata aljamilata, na tsinci furan nan mai kyau fi mahallin nasri, fata kenan. Nazartu ila wurdati, na kalli alwurdati saboda zuwan ne. Nazartu ila wurdati, na kalli furan nan jamilatin mai kyan fi mahallin jarri. Albahas bincike. Kullu kalimatin min alkalimati salasi, dukkan waɗannan kalmomin da muka kawo maka da kalmomin nan guda uku ne, mufidun da fasihun da jamilun, na kitabun mufidun ku maidanun fasihun, wurdatu jamilatu. Haka tan'atul ismu allazi qablahu ay tadullu ala sifatin fihi, tana nuni ne akan siffa ta wannan abu. Kitabun littafi, na'am, alfasihu a mufidu mai ba da fa'ida ne, mai ba da fa'ida littafi. An gane? Tana nuni ne akan siffar wannan abu. Mufidu mai ba da fa'ida ne, mai ba da fa'ida ne, mai ba da fa'ida littafi ne, wanda yake mai yalwa gona ne, mai kyau furan. Wani zalika sun tusamma nata, so da haka ake kiranta na'at. Wa yusamma al-ismu allazi qablaha man'utan, haka kuma sunan da abin da ake kira sunan da yake gabanin ta sai ake kiran shi da me man'uti. Wa idza ta'ammalta kulli na'atin min hadhihi an-nu'ut ath-thalatha, idan ka lura da wa'annan na'atai daga waɗannan na'atan guda uku, wajadtahu yattabi'ul man'uti, zaka same shi yana bin abin da aka siffanta shi ne fi rafi'i a yayin rufuwa, kama alkitabu man'utun ko mufidun na'atin. Ka gane? Fa kalmatu mufidu, ita kalmar mai ba da fa'ida fil amsalati salasati, a misalai guda uku da muka kawo maka. Al'ula ja'at marfu'a, na farko ta zo mai rufu'a, hadha kitabun mufidun, thumma mansuba, sannan ta zo mai fata, qara'atu kitaban mufidan, thumma majruratan, sannan kuma ta zo mai kisra, nazartu fi kitabin mufidin, taba'an lil ism al mazkuri qablaha, tana biye ne, ka gane, da sunan da ya rigaye ta, shine kitabul. Yanda kitabi ya zo, in ya zo marfu'i za ta kasance marfu'a, idan ya zo mansubi za ta zama to mansuba, idan ya zo majruri za ta zama to majrura. Wa kazalika kalmatu fasi wal jamil, haka ma sauran kalmomin in ka kalla yanda jimmai yake haka dan jimmai din ta yi. Fil amsalatil baqi, a sauran misalai. Wa hadha amun fi kulli kalmatin tan'atu ma qablaha, haka shine kuma ka'idar dukkan kalmar da za ta yi abin da ke gabanta ta fito da hakikanin siffar da take cikin. A nan insha Allah muka zo ƙarshen karatun wannan littafi na Nahwul Wadih na ɗaya na Ali Jarim da Mustafa Al-Amin. Kafin mu shiga na biyun insha Allah Asabar mai zuwa za mu tashi littafin Aya Talibul I'rab.
wanda suke ɗauke da baiti 10 a 38, wanda kuma kulasa ce ta wannan nahu na ɗayan Allah yadda, wanda sai zamanto ko shi ka riƙe a ƙwaƙwalwar mutum, in wannan yayi tsauri sosai to insha Allah za a amfana. Yanzu za mu shiga cikin ƙasidar hikima ta Malam Isaac Abu Ishaq Al-Ilbiri. Malam ya ce za mu tashi baiti na nawa? 71. Wala qad sahibta a alaman ko kibaran, to kaga nan ma a alaman sai ce ne kibaran na atin ne da manu'uti. Wala qad sahibta, hakika kayi tarayya da a alaman masana, kibaran manya manya. Walam araka tadaita biman sahibta, sai dai ni ban ganka iqtadaita kayi koyi da biman sahibta waɗannan waɗanda kai mu'amala da su ba. Abinda ake so anil mar'i la tas'al fasil an qarini, idan kaga mutum kada kai tambaya, kalla abokinsa. Kowanne aboki da abokinsa yake koyi. To saboda haka wanadaka likitabu falam tajibu, littafi yana kiranka amma kai baka amsa mai ba. Me kiranka? Yanzu duk karatun da muke na aiki littafin kiran miki, sai lokacin da muka yi aiki da abin da muka karanta a littafin sannan muka amsa littafin. Wana bahakal mashibu faman tabahata, sannan kuma furfura ta ne maka tambihi, fadakarwa, tana fadakar da kai abun fa ya tau, amma faman tabahata kai kuma kana ta iya shigenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yaqubuhu bil fata fi il tasawi, ana ji ana ki ga matashi fi il tasawi ya zamanto yana aikata aikin kawai. Wa aqbahu, amma kuma abin da yafi wannan abin na matashi muni, ka gane, minhu shaykhun qad tafanta, kaga tsoho da ma'anar tsoho qad tafanta ya bi a lokacin yana yanayi na tsufansa ba, amma kaga shi wannan tsohon ya bi tafarki na matasa. Ne ku duk abin da matashi ke na rashin da'a da rashin biyayya da rashin kaza da rashin tarbiyya, kaga wannan tsohon shi ma wannan aikin yake aikata. Yace ba abun mamaki ba ne dan shi, ko kuma ba abun kyamata ba ne dan an ga wannan matashin yana abun kyamatar a ga tsoho yana wannan abu. Kuma bayan al'umur bi khawatima, ana yi mutum hisabi ne, ko mutane ana yi mutum hukunci ne da abin da ya rufe a ƙarshen rayuwarsa. Wana saka zumma la tazmin siwa, ya ce babban wanda zaka zarga ka zargi kanka. La tilumuni wa lumu anfusakum, wanda ko wana saka zuciyar ranka zum la tazmin siwa, ita zaka zarga kada ka zargi waninta. Li'aibin fahiya ajdaru min la'aibi
La'aibin fahiya
ajdaru man zamamta, li'aibin akan wani laifi da take, fahiya ajdaru ita ce tafi cancanta akan neman zamamta, akan wanda kake zarga. Mu kuma halin mu take laifinka ka hango na wani, to shine sai ce ba laifin wani naka zaka hango ba, nafsuka zumla tazlim siwa, ita zaka ga laifi ka ga laifin waninta. Fa anta ahaqqu bitafnid minni walau kunta allabi lama nadaqta. Yace fa anta kai ɗin nan ahaqqu bitafnid minni, kai ya kamata ka tsaya ka ƙaryata zuciyarka idan ta sa ka kai wani abu wanda ba daidai ba, sai ƙarya ki ka gaji da ita kuma akan wannan abu. Walau kunta labiba, kai ɗin nan da ka kasance mai hankali, allabib shine mai hankali, lama na dakata, da baka zo ka rinka furta abubuwan da kake faɗa. Shine kamar a misali Hausa zaka ji na cewa magana sai an tauna ta sannan ake furta ta. Allah ya ba mu dacewa, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya amfanar da mu wannan littafi na ɗaya na hau na ɗaya, abin da ke cikin sa inda muka kuskure daga mu ne, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Ya naɗi fi 11. Ya hafizu 11, kamar maganar da nake ta ɗan uwan Malam Abdulrahman, a yanzu ma haka yana airport, wasu suna jiran shi ya fito. Haka dai Allah ya kare shi da kariyar dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ma kuma Allah ya kare mu dukkan abin ki masu bukatu na zahiri da madi, Allah ya biya musu. Ya fi ya fi ya fi. Kul wallahu kafa uku na roƙon addu'a kan wata buƙata, Allah ya biya mana ita dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت خيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه. ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم. ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم. ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم. ربنا تقبل منا وقبلنا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.